Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV mai albarka, wato M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano. Kamar yadda kuke bibiyar mu a koda yaushe, muke gabatar muku da hirarraki da yaran 'yan dambe da manyan 'yan dambe wanda suke ziyarta cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato M Kano TV. A yau bakon namu ta juya ɓangaren kudu, wanda gani ga Autan Sama'ila, ko kuma in ce dai da farko, Autan Sama'ila, me za ka fara cewa masu saurare? Barkanka da zuwa cikin wannan gidan TV mai albarka.
Ni da farko Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai ka ɗaga murya.
Ina kowa murna da farin ciki na wannan lokaci. Allah ya kawo mu wannan lokaci, mun zo za mu Eh, wannan gidan TV mun zo za mu karɓi tambayoyi ɗan ƙalilan.
Wannan gidan TV ba?
To Allah ya ba mu ikon cika.
Ku iya ba da amsa ko?
Eh, za mu iya.
To Autan Sama'ila, da farko dai yaro ne kai mai tasowa wanda da yawa an ga yadda ka ɗan fara yin dambe a jihar Kano a baya, wanda ba ma ka iya kama wasu. Bayan tafiyar ka zuwa wani lokuta, sai Allah ya sa ka dawo, sai aka ga ka dawo da ƙarfinka, wanda ka dawo da ƙarfinka aka ga kowa ma baka jin tsoron ka kama kai dambe da shi. To abin da za ka yi wa masu kallo da saurare yanzu, muna buƙata kaɗan ba mu ɗan takaitaccen tarihin ka, kai da inda aka haife ka da kuma inda ka shigo ka fara dambe, kuma ya aka yi ka zama Autan Sama'ila. To wannan tarihin za ka ba mu.
Na farko ni dai an haife ni a jihar Katsina.
Sunanka za ka fara faɗa na gaskiya.
Sunana Sama'ila.
Ok, Sama'ila, kai ma sunanka kenan. To.
Sunana ainihi na
Ka zama Sama'ila, Autan Sama'ila.
Eh, ƙwarai da gaske.
To. Na'am.
To kuma ni ɗan jihar Katsina ne, amma a cikin Katsina nake, ina Ƙofar Soro. A kuma gidan babana inda aka haife ni, cibiyata take Ƙofar Soro kenan. To a nan nake dai, a nan aka haife ni. To kuma ni dai lokacin da na tashi ina yaro, na tashi ina shan sha'awar dambe. Ina son ra'ayin yau a ce yau ni na ga na zama wani a dambe, ana faɗa na wurare daban-daban daban-daban. To hakan ni ina jin daɗi. To kuma na farko babana lokacin da ya tashi ni babana baya so, kuma haka mahaifiyata ba ta so, amma a kwana a tashi, a kwana a tashi. Na farko ne lokacin da na fara zuwa gidan dambe, ni lokacin ma ban san hanyar zuwa gidan dambe. Wani abokina ne ana ce mai, kaga sunan shi ya shige mun, ana ce Hamisu.
A ɓangaren kudu yake shi ma?
Eh, Hamisu. Eh, to lokacin shi ne gaskiya ya fara kai ni gidan dambe. Muka fara zuwa da shi tun lokacin ma sojoji ne a bakin gate, yara ba sa shiga, ba a barin yara. In muka je bugun mu ake yi a kore mu. In muka je za a dake mu, a kore mu, a kore mu. Ya ce to a kwana a taya, a kwana a taya, na sa ran dai lalle lalle sai na wanda ma muka fara zuwa da shi har shi ya haƙura, baban shi ma ya janye shi ya haƙura, ni kuma ina nan ina ta yi.
Waye wanda kuka fara zuwa da shi?
Wani ana ce mai ka san asali na ni ba are ne. Asali na ba are ne.
Ok, asalin ka ba are ne kai.
Eh, asali na ba are ne.
To.
To amma sabila da rayuwa ta sa kuma ni na bar arewa.
Me ya bata ma rai ka gudu daga arewa ka koma kudu?
A lokacin gaskiya ina yaro ne. Ba zan manta ba lokacin, Allah ya ji rai, shagon 'yan sanda na ainihi mai gidan su Dijango kenan. Eh, da shi da Emi, akwai wani zuwa lokacin Emi baya da hankali sosai, ya dan samu ala. Lokacin da suka je Katsina ina yaro. Lokacin ni kaina na ƙwaya kayana na bar gida, ba sabila da babanmu baya so, kuma in na ci gaba da zama gida babanmu zai bata mu rai. Sai na ce to tunda haka ne bara in haƙura, in zo in tsaya in ga me ya kamata in yi. A wannan lokacin kuma sai Allah ya sa zuciyata ta dake ta cimma lalle lalle sai na yi wannan sana'ar. Lalle lalle sai na yi wannan sana'ar. To a wannan lokacin ne babanmu ya kamo hannuna, ya jawo ni, ya zaunar da ni, ya ce wane, ka bar sana'ar nan. Ka bar sana'ar nan. Na ce to baba, ni dai ba abin da zan ce, eh dai in ce ku ta mana addu'a. Addu'ar nan da kuke mana ita ce Makari. Yau da gobe, yau da gobe, wata rana za mu daina. Komai lokaci ne, kuma lokaci ne. Akwai kai ma lokacin kayi wasanni na daban-daban.
Kana so ka ce wa masu kallo don ba ka gada ne? Babanka ya taɓa yi?
Ni dan ba gada ne ba, kawai na mataye babana ni abin da ya tashi yana yi kokowa. Ya yi kokowa ba inda bai je ba a jihar kokowa. Ko yanzu in ya zo yana gaya ma yawon da ya a kokowa zai to kuma shi Allah ya sa, tunda Allah ya sa shi da ƙarfin shi ya bar kokowa. Sabila lokacin baban shi ma baya so, yana bin tarihi ya ce baban shi ma baya so, amma a hankula a hankula da ya dan cimma nasarori ya kai inda ba a tunani, sai ya dawo sai ya shi da a gida. Ya je ya samu mahaifinsa ya zauna ya ce to shi ya haƙura ya bar wannan sana'a, zai zo ya ɗau sana'arsa ta gado wadda ya tashi ya ga mahaifinsa yana yi, zai haƙura ya bari.
Kamar wacce kenan?
To shi dai sana'arsa, asalin sana'ar mu gadon wanzanci babana yake yi tun daga kakannin kakanni. Babana wanzami ne.
Ka taɓa jarraba wanzancin kai?
Ni kaina na jarraba wanzanci sosai, har gobe in na koma gida sana'a ta kenan.
Yanzu in aka ce da kayan wanzanci zaka iya min aski?
Lafiya lau zan ma aski da komai da komai, kowane kalan aski kake so, tun daga kan na reza har na kan kilifa.
Eh, duk ka iya.
Ba wanda ban iya ba. To.
Sai dai kaciya ce baka iya ba.
Kaciya ne kawai dai ban iya ba. Ita ma kaciyar lokacin ina yaro babana yana ja na, ina gani ina gani. Wani lokacin ma akwai wani lokaci ana cewa wannan garin Kaita, a Kaita akwai wani gida, gaskiya wannan mutumin gaskiya mutumin arziki ne sosai da sosai, sabila da a wannan lokacin yara ne za mu je babanmu kaf garin babu wani wanzami wanda ya wuce babanmu. Duk wani yaro da ya tashi a garin nan babanmu ne yake mai shayi. Duk wani yaro da aka haifa a garin nan in dai babanmu yana duk shekara sai ya je ya yi wannan. Yara ne sun ci uwar dubu wani dubu su kai 2,000 ko dubu ɗari da hamsin.
Ake musu shayi.
Mi shayi mu gaji, mu yi shayi mu gaji, amma in muka gaji za mu tashi, sai ba mu tashi sai wajen mangariba za mu tashi, kuma a gyan maye mun sake dawowa da sassafe ƙarfe 6. Babanmu zai tashe ni ya ce in ɗauko zabira, in ɗauko mana, mu hau mota mu je har garin, sai mun tabbatar mun gama kana wannan mutumin. Kuma wannan bawan Allah da yake sa ya kaciyan nan ba, duk wanda aka yi kaciya zai ba shi kuɗi 5,000, zai ba shi kaza a je a yanka masa.
Kyauta.
Kyauta. Kuma shi ma kaciyar kyauta za a yi ma.
Sai shi ya biya ku kawai.
Shi kawai abin da ya rage kawai biya yake. To a wannan lokacin haka in muka taho da babanmu, tun lokacin ni dai gaskiya tun ina yaro gaskiya ina da sha'awar.
A wajen Sama'ila mutane suna ta ji kana faɗa kana yaro kana yaro, ko a wajen Sama'ila zai kai shekara nawa yanzu a duniya?
To ni lokacin yanzu gaskiya an haife ni 2001. Yanzu aƙalla shekara nawa kenan?
Kana 2001 aka haife ka?
Eh.
2001 ne shekara 20, kana shekara ai yanzu ka fi shekara 25 ba kenan ko?
Ai yanzu ban fi shekara 20.
25 ba. Eh.
Ƙwarai da
Tunda yanzu kaga muna 2000, shekara ta 2025 ko? Kai kuma 2001 shekara ka 24 kenan.
Sosai da sosai. Ƙwarai da gaske.
Yanzu haka a duniya.
Yanzu haka a duniya shekara ta 24. Tabbas.
To yanzu a shekara 24 duka kai wannan ƙoƙarin har ka fito ka yi dambe, kuma yanzu misali lokacin da kake a yanzu inda kake ta ƙoƙarin wannan dambe, an ga ba ka jin tsoron yin dambe da kowa, salon wa kake ɗauka a harkar wasan dambe?
To gaskiya ina ɗaukar salon wasannin manyan 'yan dambe waɗanda sun yi lokaci sosai da sosai.
Kamar suwa da suwa?
Sabila da akwai lokacin da kamar su Kwalawa, su Doki Ebola, su Sama'ila, su wannan Shagon Alabo, akwai wanda na ga wasanninsu da dama dai, tsofaffin 'yan dambe, kuma ina koyi da su har yau har gobe. Sabila da su in dai za su je su kama dambe babu tsoro a zuciyarsu. Lokacin muna yara muna gani Za su ce mu je mu kama wancan. In ka ji tsoro ka noke, za a gaura ma mari. A ce waye kai, ba ya sa ba waye za ka ji tsoron shi, ba za ka je kama dan ba. Haka za ka je ka kama dan ba kana kuka.
Ko zai bige ka.
Za ka je ka kama dambe ko zai bige ka. To amma yanzu duk babu wannan. Ba manyan da za su tsaya su ce yau gashi wane sun ga eh mai zuciya ne, wane je ka kama wane. To kuma yawanci mafi akasari ba ƙarfin gwiwa sa zuciyar da za su tsaya su yi yaƙin. Ba kowa ba ne zai tsaya gaskiya.
Kai yanzu me yake ƙara ma ƙarfin gwiwa a wannan wasan?
Ni yanzu abin da yake ƙara min ƙarfin gwiwa mahaifiyata sai mahaifina. Sabila da ni a yanzu akwai ina ta tunani, ina so in ga yau a ce ya gashi na gina wa mahaifiyata gida na kanta wanda take zaune. Ta zauna tana cikin farin ciki. Yau a ce ga ni ne babba na yawo ko me dai wata shawara da dai za a yi ta muhimmanci za a kira ni, to ina jin daɗin in gani yau ga na kasance wani.
A baya ka ce babanku baya so ka yi. Ba mu sani ba yanzu baban naku ya dawo ya haƙura ya baka ka ci gaba?
A yanzu ya haƙura, tunda yanzu Allah ya ɗaukaka kuma ya kawo hau wannan lokaci. Gaskiya ya haƙura, tunda shi da kanshi ya ce min, kai wane, da zaman ka gidan nan ba wata sana'a kake yi ba. Sana'an nan tare da nake yi yanzu kuma ga ƙarfi ya ƙare, sana'a ta yi yawa a gari, ka zo ka je ka nemi abin da ya fiye ba zama alkhairi. Ce to ba wani abu. Na ne durƙusa nan dafa ƙafar shi na ce, baba, ni yanzu abin da nake roƙo a gare ka, in na ma laifi dan Allah ka yafe min. Ban sani ba ko wannan tafiyar da zan yi ko zan dawo ma ko ba zan dawo ma ba, amma ina so da Allah ka yafe ni, ka samu addu'a kuma a tafiyar nan da zan yi. Ka roƙa min Allah, ni ma in tashi in roƙi Allah akan dukkan wani shiri da ke bi na. Kuma na kira mamana na gaya mata, na ce, mamana, ki samun addu'a ki man Allah ya tsare, Allah ya buɗa man, Allah yadda ba zan taɓa yadda in kauce in saba addinin da
Addinin musulunci.
Kuskure ga addinin musulunci.
Akan abubuwan.
Ya ce to dan Allah ki taya ni da addu'a. Mama na ko da ta buɗe baki ta ce, Ismail, ni ba wani abu nake ji ba, wannan sana'ar taka sana'a ce ta ƙarfi kuma sana'a ce mai hatsari, amma menene, tunda ka nace ka ce kana so, to ba wani abu, Allah ya ma albarka, Allah ya tsare, Allah ya shirya, Allah kuma ya raba ka da wannan sana'ar lafiya, Allah ka kawo ma zaɓi mafi zama alkhairi. Na ce amin baba.
Taimaka addu'a.
Na ce amin mama, ce haka muke so. Ta ci gaba da mun addu'a wannan lokacin, na durƙusa tana ma addu'a tana tofe ni, tana ma addu'a tana tofe ni. To tun daga ta gama min wannan addu'a, ina tashi a tsaye sai na ji wani ƙarin gwiwa tattare da ni, ji nake wani ƙarfi ke zo min a wannan lokacin.
A jikinka na ƙarfin ka fito ka wasa.
Sai na juya na tafi. A wannan lokacin dai ƙungiyar Katsina suna so in zauna, amma a wannan lokacin kasan ƙungiyoyin ba kowa ba ne masu amana, sai dai mai rabon tuwon gayya shi kaɗai ne.
Yi ma ƙoƙari.
Eh, ni dai gaskiya a ƙungiyoyi kaf na Najeriya, ni gaskiya babu wanda ya fi man ƙoƙari fiye da ciyaman, sabila da shi ne yake so ya ga ci gaba na sosai da sosai. Wasu kuma suna amfani ne da lafiya ta, lokacin da aka ce ina da lafiya zan fito in masu wahala, da na fito sunana kawai suke kira, sunana suke kira. Amma kuma in abin arziki ya zo, abin alkhairi ya zo, ba sa nema na, sai dai in ga suna nema abokanan dambe na.
Kamar yaya an ka ce abin alheri, kamar wanne kenan?
Eh, to kamar kaga ai yanzu in ƙungiya tana son ka, eh, za ta iya ma alkhairai mafi Tsammani.
tsoka.
Eh, ba za ka sa ran za ta iya ma ba, amma kuma kaga ta ɗauka ta ma. To su wasu ƙungiyoyin za su yi ma alƙawali su cika ma, amma kuma kana nan sai ga suna ɗauka suna yi.
Autan Ismaila, ka zauna a wajaje da yawa, a misali kamar jihohi daban-daban inda ka buga dambe, ba a sama damben kuɗi a can ne?
Akwai dai inda gaskiya na ji daɗin zaman garin, kuma 'yan garin suna so na, kuma ni ma ina son 'yan garin har gobe. Kawai dai damban ce da take ta tsaya a garin, sabila da Jigawa mutanen garin suna so na, kuma ni ma ina son su. Kuma banda nan, jihar Bauchi, Ningi kenan, wani ƙauye, ɗan ƙaramin ƙauye ne, amma mutanen garin yadda suke so na sosai, har ba sa son in matsa in bar garin. Sabila da akwai lokacin da na ce na ga damuna ta zo, kowa na ta noma, kowa na ta noma. Aka ce to kai auta ba za ka zo kai noman nan ba? Na ce a in na samu wuri me zai hana in yi noma? Ai ni mai yi ne, in dai na samu, ai ba wai Allah ya sa iya wannan sana'ar ta dan ba za ka ci da ita ba. Ko ina duk inda Allah ya kawo ma buɗi ka nema ta gurin, sai ka ga Allah ya taimaka ma. To a wannan lokacin haka aka bani wuri. Naje ina da kuɗi lokacin 40,000 da nawa ne. Na je na auno shinkafa mudu 10, na auno taki. Na zo muka je aka yi man gyaran gona ta, huɗan ma kyauta aka yi man. Aka yi man huɗa kyauta, aka taya ni shuka. Ina shukan ma aka ce wannan bai iya ba, sabila da lokacin ina zuba ta da yawa. Aka ga ban iya ba, irin ina dumbuji. Sai aka ce to kai ka zauna Ka jira.
Ka koma gefe.
Haka na koma gefe na zauna ina cikin bishiya. Haka aka gama shuke min shinkafan nan, aka binne min ita, na muka taho, aka taya muka taho. Muna zuwa aka girka mana abinci, muka zauna muka ci. Washe gari na koma. Ko da na koma ba wani aiki ne ba a wannan lokacin. Kawai zama na dai ina ɗan shan iska, ina ta tunani. Wannan abu in na kai, in na yi shi gida zan kai shi koko kuɗin zan sai da tura gida.
Cewa za ka yi. Kafin ma ta fito kenan.
Eh, kafin ma ta fito, na fara wannan tunanin.
ka fara wannan lissafi.
Na ce to ba za mu jira mu ga ikon Allah. To ko da ya dawo ban ƙara zuwa ba sai bayan sati 2. Bayan sati 2 an yi ruwa dama. Ina koma sai na ga ta ɗago ta yi wani irin yawa. Na ce subhanallah, ka ci haka shinkafa take. Dama ni ban taɓa yi ba.
Baka taɓa yin noman shinkafa ba.
Eh, ban taɓa yin noman shinkafa sai a wannan lokacin. Sai na ga shinkafa ta yi kyau. Sai aka zo noman farko, aka zo muka zo da abokanai na suka zo.
A cikin garin?
Eh, a cikin garin suka ja ni, ka ce ka zo ka ɗauko wayewarka mu tafi gona a je a yi ma gyara. Haka na ɗauko muka tafi, aka je muka yi, muna noman, muna noman, ni na gaji. Aka ce in koma gefe in zauna. Na ce kai ina, ai kawai kwara a yi ta da ni. Haka dai ba daɗi, ina jin dai na gaji, na gaji, amma haka na nace. Na ce lalle lalle sai an yi da abun nan da ni.
Aka ta yi da kai.
Haka aka yi noma aka gama, aka zo kuma na zo na je na ƙara siyo taki na zuba. Wani mai gida na ya ƙara bani kuɗi in je in ƙara siyo taki, na ƙara siyo taki, na ƙara zuwa na zuba mata. Bayan sati 2 ko da na koma ya na ga shinkafa ta ɗaga.
Ta kuma yi
Ta yi albarka, Allah ya mata albarka. Ta zuba kaf wurin da na lura da na kula, duk wanda ya shuka a gurin sai na ga ai shinkafa ta ma ta fi ta yi kyau, sabila da ta gyaru kuma ta ji taki. Ya ce to a masha Allah, kowa duk wanda ya zo zai yaba da shinkafa ta, a wani Shinkafar ka ta yi kyau gaskiya.
Ta yi kyau.
Ka duba shinkafa ta zuba yaya. In ce a albarka kenan, Allah ai ya riga ya ce. To kuma Allah ya kama mana, Allah ya ba mu abin da za mu je mu taimaka masu yadda wannan sana'ar ga
Shinkafa ta yi 'ya'ya, an samu an girbe ta ko kuma?
an An girbe ta. Da na girbe ta, abin da na samu buhu 2 na samu da rabi.
Buhu, babban buhu.
Babban buhu.
Eh, da rabi.
Buhu 2 da rabi na samu.
Buhu 2 da rabi.
Eh.
Ya kai da shi?
Abin da ya da shi sai da shi ne a wannan lokacin, sabila da kuɗin mota zai mun wahala.
A wannan yanki ne ka wannan?
A yankin Bauchi.
Bauchi ne.
Ningi kenan.
Eh, Ningi.
Eh, jihar Ningi. A wannan lokacin Da na saida shi, abin da na saida shi buhu 2 150,000 ne ko da 80 ne.
Da ka saida shi ya kai nawa? A wannan lokaci?
Eh, a wannan lokacin.
Ya kai da kuɗin?
Eh, abin da na yi da su, da na je gida na tafi a wannan lokacin, wanda ya bani wurin muka tafi gidanmu da shi, na kai shi ya ga mahaifana. Wannan kuɗin kuma na ba da a siya man dabbobi.
A gida?
Eh, a gida. To wannan dabbobin da aka siya, To har yau har gobe ni dai na ma manta da magana.
Suna nan suna ɗan kiwo.
Eh, suna nan suna ɗan kiwo gun ƙannena da yan uwa. To yanzu ma ni ka san lissafi, ina son in ga yau na ga ɗan uwana baya cikin wahala. Yau na taimake shi ta wani wurare da dama. In ba nan akwai nan, ina son haka. Kuma babban buri na in ga yau a ce mahaifinmu ya faɗi ya rasu, babu ran shi. To gaskiya zan yi kuka sosai, sabila da wani abun yana taimaka min sosai, ina jin daɗin hakan.
Shi mahaifin?
Eh, yanzu haka ba da lafiya zan taho, na ce mai, "Baba, ga ya zan taho ni fa, a taya ni da addu'a." Ya ce, "Kai dan nan baka jin magana, ka tsaya ka warke." Na ce mai, "An baba, in na zauna nauyi zan ɗora maku, sai dai kai ka ɗauka ka bani." Eh, ina gida ba sana'a nake ba. Eh, ce to gara in tafi in nema ko ba daɗi. In je in nema, in ma na nemo kaga ai za ku ci kuma. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
A ce to ba wani abu, Allah ya tsare, amma dai dan Allah ka je ka nemi lafiya. Na ce in sha muna Allah baba, ina zuwa zan je a nemi mun lafiya. Ce ba na.
Autan Sama'ila, a 'yan tashe yanzu misali wanda ɓangaren Jamus wanda za a turo, za a ga za mu kirawo Autan Mamman, Alasan Jiniyo, Ramadan, gasu nan gasu nan gasu nan gasu nan a ɓangaren Jamus. Ɓangaren Gurmaɗa ma akwai su Buhari Shagon Yalo, su kai gasu nan dai Gurmaɗa da yawa su ma. Wane ne wa'anda a cikin wayannan ɓangaren mu to ta ɓangaren Jamus su Alasan ya Alasan kisan ya yi ma kisa ya kai nawa?
Alasan Alasan ni tun da nake da shi damba ɗaya muka taɓa yi da shi a jihar Jigawa.
Ko ba ku taba da murshi ba?
Shi ma wannan damba ɗayan ba kisa muka yi, washe gari kuma ya bar gari. To kuma har yau har gobe Ba mu yi ba a Kano.
A Kano ba ku yi ba? Ba ka kama shi a Kano ba?
Ban kama shi ba. Har yau har gobe.
Saboda abin da sa kana ganin yanzu ya dan fi ƙarfin ka, ba yadda za ka iya kama shi ko?
Ai ita zuciya ba ta da kashi. Kawai shi Allah ya nemi ta jiran lokaci, da lokaci ya yi sai dai a gani, ko ba haka ba ne? Tunda ai babu abin da ya fi ƙarfin Allah.
Haka ne.
Eh, in ka sa Allah a ranka, ka sa kuma ran za ka yi, to babu wani abin da zai hana ka ka yi din.
Masheƙi ba kun taɓa
Masheƙi gaskiya Autan Mamman ba mu taɓa damba da shi ba.
Ba ku taɓa ba.
Amma ina respecting din shi, kuma shi ma yana ganin mutunci na. Inda ya gani yana min magana, kuma ni ma in na gan shi ina mai magana.
Yawwa.
Eh. Shi yasa-
Kana ganin cewa wannan mutuncin shine ya hana ku buga wasa kenan?
Wannan mutuncin ai ita rayuwa yau da gobe ka san lokaci.
Ko dai hannun nan ko dai shiƙan nan kake jin tsoro ne?
Hawa Hawa
Autan Sama'ila. Shiƙa kaga da yanda yake shiƙe mutane fa.
Hawa shika kuma ai shika mu an gada mana shika, ai mu ne ƙarshen shika ku da ka bincika tarihin ku Da
A ku ne ƙarshen shiƙa? Ko ba an ce ba ku da yan dambe yanzu, ba ku da jarumai, ba ku da waye, ba kowa ya ɗauko shararsa in ya zo sai ya zuba a gurin Kudawa.
To ai yanzu
Ana ganin ba za ku iya kwashewa ba, ku da kayan kwashe sharar nan.
Ina, ai yanzu ba makama ne. Eh, masu kama Eh, ba mu da makama ne.
Akwai ma ka yadda ba ku da masu kama muku.
Har ga Allah, inda muna da makama sosai da sosai, to gaskiya ƙarya ne a ce kudu babu mu namiji ko kaɗan.
Kamar ya makama?
Eh, makama wa'anda Eh, to kamar iyayen
Iyayen gida? A'a, kar ka manta ba kuna da iyayen gida da yawa. Akwai su Alhaji Siraja kuɗi garin Abuja, ga su nan, akwai su Sarki Dan Isa, akwai su Alhaji Tanko daraktan magina, akwai ga su nan dai Kudawa da yawa. Ina dinga lissafa masu yanzu a nan ba za su irgu ba. Kana ganin wannan kamun bai kai babban kamun ba, za a ce makama ba ne wayannan koyaya?
A gaskiya akwai kudawa wa'anda suke yi, amma kuma menene, su in suka fara din, to ɗan kaɗan da kaya abu kaɗan wanda ya ɓata masu rai, to kuma ya su zuke su janye ma, ba da dan a kira ka a gaya ma wane kaya abu kaza da kaza ba kai daidai ba, eh, ka gyara. To in kai bai gyara ne, sai in aka gaya ma, in aka ga baka gyara ba, eh, to sai a ɗau matakin da ya kamata a ɗauka. To amma ba a gaya ma ba, eh, amma kuma sai a ɗau mataki. To kaga wannan hukunci yayi kuwa?
Ok, shine kake ganin cewa kayi laifi ba a gaya ma kayi laifi ba, sai a ɗau hukunci a kanka.
Eh. Eh. To wannan shine kuma nake ganin haka.
To mu juyo ɓangaren Gurmaɗa. Bangaren Gurmaɗa wa kake jin tsoro? Na san dai akwai wanda kake dan jin tsoro, ko ba su da yawa, ka dan gaya wa masu kallo da saurare su ji.
Mutum nawa kake jin tsoro?
Gaskiya Akwai wanda nake jin tsoro, amma baya da yawa.
Ba su da yawa. Eh, kamar tsawo lissafa mana su mu Da waye da waye?
Ba su da yawa. Amma wanda nake jin tsoro, kamar ka san wasu sunayensu ne ban sani ba kawai dai. Mun yi dambe da mutum, na gan shi a Gurmaɗa, mun yi dambe da shi. Wani ma za mu iya zuwa mu yi dambe da shi yau, mun yi dambe da shi, washe gari ya bar gari. To ni wannan abun shine ba na yawan sanin sunayen 'yan dambe.
Rike sunansu. To waye dai wanda kuka yi gwagwarmaya da shi a Gurmaɗa wanda baka ji daɗi ba, ya baka wahala?
To ni yanzu a Gurmaɗa ko wanda ya muka yi gwagwarmaya da shi ban ji daɗi ba, Allah babu shi yanzu.
Babu shi?
Wallahi babu shi.
To gaya mana wanda kake jin tsoro, ka ce zaka gaya mana.
Eh, wanda nake jin tsoro yanzu Allah ya karɓi Ya ana gama ko yana nan ko baya nan, Allah ne masani.
Kar ka haɗu da shi. Waye?
Har ga Allah. Ya yake da suna, ko wani yaro fa da ya taso, sunan shi ne na manta, amma tabbas.
Bagon Zayyano shi ne?
Ha ba, Bagon Zayyano ake ta shi ma wannan.
Ban gano wa yake ta Bagon Zayyano.
Wallahi ne ba na ta Bagon Zayyano.
To.
Wallahi.
To Bagon Mai Takwasara.
Kawai dai Allah ya haɗa.
Kaga dama ba sa'an da muka ba ne shi ma ko?
Ai eh, Bagon Mai Takwasara.
Eh, ba ka iya kama.
Eh, ba sa'an dambe na ba ne, amma kuma menene, ko yanzu ya ce yana yi, ina yi.
A shi Bagon Mai Takwasara.
Eh. Mana, to ai ita dambe in ka tsaya ka ce za ka ji tsoron mutum, ba za ka kama ya ba, wai don ya yi ka tsayi ko don ya fi ka ƙarfi. To ai an ce ba ya Hausa suke cewa ba girma ga damusa ba azaba.
Ba girma da Eh.
Eh.
To yanzu misali a wata Sama'ila, tunda ka kasa tunano wanda kake jin tsoro a Gurmaɗa, a Jamus ga mana wa kake jin tsoro.
A Jamus?
Na san ba su da yawa ko? Ko suna da yawa?
A Jamus a ha ba su da yawa.
To ga mana wanda kake jin tsoro.
Ha ba. Ai ni a Jamus, eh, akwai wanda da na ji tsoron shi sosai. Eh, yaron nan Kadara.
Kadara wajen nan Musa?
Eh, na ji tsoron shi sosai, amma a zuciya amma kuma a free to falo na fi karfinsa.
ya baka wahala. Amma a zuciyarka-
Gwada mai buɗe ido nake yi, amma a zuciyata ina ɗan jin wani abu ya
Saboda ya baka wahala, ya ma kisa ya kai nawa, 20?
Akwai wata kisa da ya taɓa yi man, gaskiya na ji baƙin ciki, kuma har ya gobe wai ba wai na manta da kisan ba ne, kawai ina addu'a Allah ya haɗa mu lafiya. In dai kere na yawo, zabo na yawo, wata rana dole
Wato a lokacin kai baka fara wannan, baka kara tasowa da ƙarfin ka bai ma wannan.
Eh, lokacin a'a, kawai tambaya ce. Ba wai ƙarfi ne ba da shi ba ko lokacin, tunda a lokacin ma tsoro na yake yi. Sai in kama shi dan bai nuna bai yi, in kama shi dan bai nuna bai. To in kuma sai iyayen gidanmu yan kallo, masoya kenan, su ne za su zuga ya ce zai. To kuma in na je he na takure, na takure kana mi dan ban. To amma kuma akwai wasu naushi da in yi min su in ji ba daɗi.
Noshin da yake ma.
Eh, to kuma ni ma in na tarfahi na sa shi a lungu, shi kuma he ya ji ba daɗi, shi ma he ya fara gantsarewa.
Wato noshin da yake gigita ka.
Eh.
In yi ma.
Eh. Sabila da lokacin akwai rauni a gurin, amma yanzu kuma babu raunin.
Ka warke.
Allah ya sa na warke, kuma ko yanzu ta haɗa da fansar kura.
Autan Sama'ila, duba da yanayin lokaci, me fatan ka da masoya, musamman kudawa na duk duniya?
Ni fata na da zan ce kudawan duk duniya, Allah ya sa duk wani wannan da za su cire da duk wata damuwa a ransu, su tsaya su taimake mu. Akwai yara waɗanda ke tasowa masu zuciyar su yi ɗin, in dai an a sa kula, a tsaya a duba waye mai yi, a tsaya a kuma kula don Allah. In dai ina roƙo a taimake mu, sabila da mu ba ma so mu ji an ce kudu wai babu namiji.
A ce muku wai ashe ka ce abin nan, kamar inda Ali Siraji ya kuɗi yake cewa abin nan yana bata masa in an ce kudu ba kowa.
Eh, abin nan ba ƙaramin rai yake ba.
Kai ma kana jin haushin an ce kudu ba kowa?
In aka ce kudu ba kowa, ba ƙaramin haushi nake ji ba, in ji kamar in nutse ƙasa.
Eh, idan an ce kudu ba kowa.
Aka ce kudu ba kowa, sabila da ai in ga ayo babu mu ma kenan. Kuma ga mu muna nan kuma muna kama dan ba ana rotsewa, kaga ai
Kuma ana ce muku ba kowa.
Yi wai cewa Ha ba, kawai dai a taimake mu a gani, a ga ikon Allah.
Ko ana ganin ba abin da za ku iya ne shi yasa. A ba ku tuwo ku ci.
A ba mu tuwo a ga ikon Allah.
Ya kama ku ci za a ga aiki.
Aka ga ba mu ci za a ga aiki. Ba wai haka da ce.
To masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da wannan gidan TV mai albarka, M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano YouTube.
Kamar yadda kuke biye da mu a koda yaushe, mu ne muku fatan alkhairi. A ƙarshe, kar ku manta dai muna ƙara gaya muku, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Sannan ina ƙara yi wa mutane jawabi da yawa, akwai bayan Allah waɗanda suke a cikin group ɗin Kasuwar Duniya Tawa, wacce muke siyan musu da kayayyaki, shaddodi, takalma, har da gidaje wanda mutum yake sha'awa duka, wato ana kawo a cikin wannan kasuwa na siyarwa, wanda mutane da yawa wasu suna cikin wannan kasuwa ta duniya, wanda Kasuwar Duniya Online, wanda Musbahu Kano YouTube nake jagorantar wannan kasuwa. Kuma Allah da mutane suna siyan kaya a kan farashi a ciki. Kuma abin da za mu ce muku sai fatan alkhairi. To akwai a 'yan kwanakin baya mun samu wasu 'yan matsaloli wanda wasu 'yan 419 suke haɗa kai, sai su kira mutum su ce wai yana cikin Kasuwar Duniya, za a yi wani taro, ga wata lambobi nan sun turo su gaya masa, ya gaya musu wannan lambobi. To wallahi kar ku sake, ku ci gaba ku kula da waɗannan mutane, barayi ne, suna nan sun baza ko masu so suke su tabbatar da mutum inda yake su cuce shi. So a cikin kasuwar nan sun kira sama mutum ya fi 20 wanda suna so za su cuce shi, sun haɗa kai suna maganar Kasuwar Duniya. To Kasuwar Duniya dai Allah ya ɗaukaka ta, kuma da yawa mutane suna siyayya. Kana kwance a gidanka za ka ga abin da kake so kuma ka siya, kuma akan farashi da ikon Allah, kuma za mu kai maka. Za ka faɗi jihar da kake, mu je mu ba da waybill a kai maka kayanka in Allah ya soya, da kuma cikin aminci, cikin inganci, kuma cikin san kana son abin a ranka. Saboda haka ina ƙara gaya mutane ku kula sosai. Duk wanda ya kira ku ya ce muku wai yana tare da Musbahu Kano akan harkar kasuwanci, ƙarya yake yi. Ni ɗin nan dai ni kenan nake hannun kula da wannan ɓangaren kasuwa ta Kasuwar Duniya. Kuma insha Allah rabbi, ko baka cikin Kasuwar Duniya, in kana da muradi kai mun magana in saka a cikin Kasuwar Duniya, zan saka. Yawwa, sannan kuma duk abin da kake muradi kake so, kai ba ma abin da ka gani a cikin kasuwa, ko me kake so a faɗin Najeriya, in Allah da kai mana waya, tunda mun ce Kasuwar Duniya ce, ko me ka nema za mu kawo ma, za mu je mu karɓo ma akan farashi, a baka kayanka da ikon Allah. Saboda haka mun ne muku fatan alkhairi. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube a cikin wannan gidan TV mai albarka, M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano TV. Ku huta lafiya. Autan Ismaila kenan wanda ya zo wannan gidan TV, shi ma muka tattauna da shi. Saboda haka ku ci gaba.